To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ci gaba da bayanan da Can Fandiyawo Chan ta ƙara yi a wasu kalamai da ta yi su cikin fushi da kuma mai da martani da raddi ga irin mutanenmu masu wutar ciki, masu son a yi a kwashe, a damfa, a siyar, a ɗauki kuɗin a je a kashe. Kamar dai yadda muke ta fama da mutane a irin wannan space ɗin, to haka ake bin su ta Twitter da duk wani kafar sada zumunta da isar da saƙo, ake faɗa musu baƙaƙen maganganu akan jinkiri da Pi Network ya yi, da har yanzu bai zama kuɗi mutane sun fito rana ɗaya dare ɗaya sun zama multimillionaire ba duk duniya, musamman pioneers waɗanda suke mining. Wasu suka daina sana'a, suka rufe shagunansu, suka daina komai, suna nan suna mining, suna taƙamar sun tara coin, suna son kawai a yi launching su kwashe kuɗinsu, shi kenan su mayar da shi naira ta ƙasarsu, su je su sayi gida da mota, a ce an ci Pi, an gama, an cinye. To da ba a yi hakan ba sai ya zama an aikata babban laifi, an aika gundumemen laifi, wanda hakan ta jawo ake ta zagin su da tsinuwa da la'ana ta haɗu da sharrin 'yan wutar ciki. Kai, Allah ya kyauta. To sai ta ƙara sakin wani voice, ban sani ba wannan shine voice ɗin farko ko kuma na biyu, amma dai wancan tunda na ji tana buga misali da wannan bazara da za a shiga ta sanyi ta shekara 2025, to na san sabon voice ne, amma dai wannan ɗin shine ban sani ba ko tsoho ne ko sabo ne. To a gurguje ga abin da ita wannan baiwar Allah take faɗi kai tsaye da Hausa ba tare da in ce sai an jawo turancin kuma an fassara kamar mai yin tafsiri ba. To da farko abin da take cewa: "Assalamu alaikum abokai da iyalanmu na Pi Networks da ke kallon mu ta fuskar allo a ko'ina cikin duniya. A yau ban zo ne in zauna a bayan tebur ba, na zo ne in tsaya a nan in fuskanci kyamara, in kalli kowanne daga cikinku ido da ido. A 'yan kwanakin nan yanayin al'ummarmu ya yi nauyi sosai. Kullum ina ɗaukar lokaci ina karanta saƙonninku na sirri da sharhinku. Na ga kalamai masu tsauri, zage-zage, zarge-zarge, har ma da la'ana. Har yaushe kuke so a ci gaba da jan wannan magana haka? Kuna cewa ba mu yin komai da gangan, kuna cewa muna barin ku cikin yunwa, kuna cewa muna zaune a ofisoshinmu na Silicon Valley muna shan kofi, ba ruwanmu ko kuna rayuwa ko kuna mutuwa. Gaskiya karanta irin waɗannan kalamai yana ci min zuciya a matsayina na ɗan adam, amma a matsayina na wanda ya kafa Pi Network, abin da na fi ji shine nauyi mai girma da wuya a bayyana da kalmomi kaɗan. A yau ba zan yi magana kan manyan buri ko zanen kyawawan hotuna ba. Ina so ne mu yi magana daga zuciya zuwa zuciya kan manyan zarge-zargen nan guda uku da kuke mana: rashin aiki, jinkiri da rashin kulawa. Da yawa daga cikinku kuna jin kamar ba mu yin komai saboda tsarin manhajar bai canza sosai ba, ko kuma saboda arzikin nan da kuke tsammani bai zo nan take ba. Amma don Allah ku tsaya ku yi tunani na ɗan lokaci: menene ainihin aiki? Shin aiki yana kama da waɗancan ayyukan irin na su meme coin? Yin tweeting kullum, tayar da farashi, ƙirƙirar fargaba, sannan a yi rug pull bayan watanni 3? Wannan wasa ne, ba aiki ba. A wuraren da ba ku gani ba, ƙungiyarmu tana aiki awanni 16 a rana. Me muke yi? Yayin da kuke barci, muna kula da mafi girman hanyar sadarwa mai yaɗuwa a duniya, wadda ke da sama da Kwamfutoci 100,000, muna kare ta daga miliyoyin hare-haren hackers a kowane daƙiƙa. Muddin hanyar sadarwa ba ta faɗi ko da na daƙiƙa ɗaya ba, wannan aiki ne daga gare mu. Lokacin da kuke kuka cewa KYC yana tafiya a hankali, injiniyoyinmu suna horas da AI domin gane dubban nau'ikan katunan shaida, domin ƙara yawan waɗanda ke wucewa ko da da kashi 1% ne, don kada mu rasa ko mutum ɗaya na gaskiya. Muna gwada algorithm akai-akai. Wannan aiki mai gajiya da ban sha'awa ba shi ne aikinmu ba. Lokacin da kuke ganin kamar tsarin ecosystem ya yi shiru, sashen kasuwancinmu yana tattaunawa da manyan hukumomin doka a duniya domin Pi ya shiga tattalin arzikin gaske bisa ƙa'ida ba tare da hukumomi domin Pi ya samu damar shiga tattalin arzikin gaske bisa ƙa'ida ba tare da hukumomi sun hana shi ba. Wannan yaƙi na shiru shi ne aikinmu. Gina bukkoki na ciyawa yana ɗaukar kwana 3. Wannan shi ne saurin da kuke gani? Amma mu muna haƙa tushe ne na gini mai tsawo. Tushe yana ƙarƙashin ƙasa. Ba ku ganinsa, amma hakan ba ya nufin ba mu yi aiki ba. Game da kalmar jinkiri, tana da zafi. Mu muna fin kiran ta haƙuri na dabara a cikin duniya mai gaggawa. Da muna son sauri shekaru 3 da suka wuce, za mu iya fitar da token mai sauƙi, mu saka shi a exchanges, mu zubar da shi a kanku, da sauri kenan. Amma sakamakon haka, Pi na yau zai zama kamar dubban coins da suka mutu, lambar da ba ta da kima. Masu mining na farko za su sayar, masu zuwa daga baya za su maƙale, kuma babu abin da zai rage sai ƙura. Idan wannan ne saurin da kuke so, ina baƙin ciki ba za mu iya ba ku wannan ba. Dalilin da ya sa muke kama da muna jan lokaci shi ne saboda mun zaɓi hanya mafi wahala: mun ƙi karɓar kuɗin venture capital. Don haka ba mu da kuɗin da za mu yi wasa da kasuwa. Dole mu gina kima a hankali, mataki bayan mataki. Mun nace wajen tabbatar da cewa mutane miliyan 19 sun kammala KYC, ba 'yan dubu kaɗan na masu galihu ba. Wannan a zahiri shi ne mafi girman aikin injiniya na tantance mutum a tarihin ɗan'adam, kuma dole ne ya ɗauki lokaci. Muna musanya lokaci da fili, lokaci da yarda, da lokaci da tsaro. Mun fi so a tsawata mana yau saboda jinkiri, fiye da a la'ane mu gobe a tarihin duniya a matsayin masu zamba. Yanzu ina so in sauya daga motsin zuciya zuwa tunani na hankali. Ina so in amsa wata tambaya da na daɗe ina yi wa kaina tsawon shekaru 6 daga ɓangaren fasaha da kwatanta masana'antu. Idan aka kwatanta da dukkan duniyar crypto, a wane matsayi ne tsarin ci gaban Pi Network yake? Idan muka duba CoinMarketCap, matsakaicin lokacin da yawancin ayyukan crypto ke ɗauka daga whitepaper zuwa token generation kusan watanni 18 ne. Ethereum ya ɗauki kusan shekara 1.5, Solana ta ɗauki kusan shekara 3, yayin da meme coins wasu lokuta suke ɗaukar mintuna 3 kacal. Idan aka kwatanta da waɗannan, Pi Network ya ɗauki kusan shekaru 7 kafin ya kai cikakken open mainnet. A ma'aunin saurin ci gaban masana'antar crypto, ba wai kawai muna tafiya a hankali ba ne, muna tafiya ne kamar juyin halittar ƙasa, geological pace. Amma ni a matsayina na masanin lissafin al'umma ta kwamfuta (computational social scientist), ina gayyatar ku Da ku wuce abin da ido ke gani, ku duba ginshiƙin tsarin protocol, za ku gano cewa wannan jinkiri ba sakamakon rashin iya aiki ba ne, illa kuɗin da dole mu biya domin rage entropy (ruɗani) wajen warware ɓangaren decentralization na blockchain trilemma. Me ya sa yawancin ayyuka a masana'antar ke sauri haka? Saboda mafi yawansu ba su wuce fitar da kadarori (issuing assets) ba. Suna shimfiɗa smart contract ne kawai a kan wata virtual machine da tuni ta wanzu. Hanyarsu ita ce: samun kuɗi, listing a exchange, neman kuɗi, sannan neman masu amfani. Hanyar Pi Network kuwa ita ce: gina trust graph, nemo mutane, cimma yarjejeniya (consensus), sannan ƙaddamar da mainnet. Ba mu shimfiɗa contract kawai ba, muna gina layer mai zaman kansa, wato cikakkiyar blockchain guda ɗaya bisa SDP (Stellar Consensus Protocol). Abu mafi muhimmanci shi ne, muna ƙoƙarin shigar da wani sabon abu da ba a taɓa ganin irinsa ba a matakin consensus identity layer, shi ne tantance mutum. A tsarin gargajiya na Proof of Work, Bitcoin yana amfani da wutar lantarki a matsayin shinge don kare kai daga Sybil attack. A Proof of Stake, Ethereum yana amfani da jari da kuɗi a matsayin shinge. Pi kuwa yana ƙoƙarin samar da yarjejeniya mai haɗa kowa ta hanyar SDP plus Social Trust Graph don kare kai daga Sybil attacks. Ba za mu iya dogaro da ƙarfin kwamfuta ba, kuma ba za mu iya dogaro da kulle kuɗi ba. Dole ne mu dogara da proof of personhood, tabbacin mutum na gaske. Wannan shi ne dalilin da ya sa dole mu yi tafiya a hankali. Ƙirƙirar mutane miliyan 19 a kan blockchain ta hanyar cryptography abu ne mai sauƙi. Zan iya samar da public keys miliyan 19 a cikin daƙiƙoƙi kaɗan. Amma tabbatar da cewa akwai mutum na gaskiya mai rayuwa guda ɗaya bayan kowane key ta amfani da DKKO knowledge Kaiji technology tare da AI liveness detection, wannan babban aikin injiniyan zamantakewa (social engineering) ne. Mun shafe kusan shekaru 6 muna tsaftace entropy daga cikin network. Mun kawar da scripts, mun kawar da bots, mun kawar da bogi da ke ɓoye a bayan multisig. Da mun yi gaggawar ƙaddamarwa a 2021, Pi Network da tuni server farms za su nutse da shi, kuma tsarin decentralized governance ɗinmu zai rushe gaba ɗaya. Na yarda wannan jinkiri ya jawo mana technical debt, mun rasa DeFi Summer na 2021, amma don Allah ku kalli irin ginshiƙin tsari (infrastructure) da muka saya da wannan jinkiri: ƙarfi, daidaito, da tsarin da ba ya dogaro da topology guda ɗaya. Bitcoin yana da kusan full nodes guda 15,000, Pi Network kuma yana da sama da node masu aiki 100,000. Wannan yaɗuwar node ta zahiri ce ta sa Pi ke da matuƙar juriyar takura (censorship resistance) da kuma tsarin bin doka mai matakin soja a yau. A shekara ta 2025, musamman yayin da dokoki kamar Travel Rules ke ƙara tsananta a duniya, Pi shi ne babban public blockchain guda ɗaya da ke da native identity layer da aka gina tun daga tushe wanda zai iya haɗuwa kai tsaye da dokokin anti-money laundering ba tare da matsala ba. Abin da ya yi kama da nauyin shekaru 6 da suka wuce a yau shi ne tikitinmu guda ɗaya zuwa karɓuwa ta duniya (mass adoption).
Idan muka dubi Gini coefficient, saboda rarrabuwar Pi ta ɗauki tsawon shekaru 6, rabon Pi a kan blockchain ya zama mafi yaɗuwa kuma mafi adalci fiye da kowace babbar chain. Babu VC da ke riƙe da kashi 20% na coins na farko. Wannan shi ne gaskiyar decentralization. Idan muka kwatanta blockchains da motoci, Solana kamar Ferrari ce, tana bin matsananciyar gudu da aiki, amma tana karyewa da sauri. Ethereum kamar babbar mota truck ce, tana ɗaukar manyan nauyin kuɗi, amma tana cunkoso kuma tana da tsada. Pi Network, wadda muka shafe shekaru 6 muna gina ta, kamar layin dogo ne, railway network ce. Mun shafe lokaci mai wuyar misaltuwa muna shimfiɗa layin dogo. Haƙiƙa ya yi jinkiri, jinkiri mai raɗaɗi sosai, amma ku lura da wannan: da zarar an shimfiɗa layin, yawan mutanen da wannan jirgi zai iya ɗauka abu ne da Ferrari ba za ta taɓa iyawa ba. Ba mu gina casino domin cinikayyar gaggawa, high-frequency trading ba, muna gina kayayyakin jama'a da dijital, digital public utility, domin musayar kima kai tsaye tsakanin mutane a duk duniya. A masana'antar crypto, sauri yawanci yana nufin tara kumfa da sauri sannan ta fashe. Jinkiri a muhallin Pi yana nufin tattara yarjejeniya, consensus da kuma kafuwar tasirin network. Ba mu gudu ba, ba mu kwanta muna watsi da komai ba. Ni da Nicolas muna nan har yanzu, kamar yadda muka kasance shekaru 6 da suka wuce a wancan ƙaramin ɗakin gwaje-gwaje a Stanford, muna jefa gawayi a injin wannan babbar na'ura, muna tabbatar da cewa tana ci gaba da tafiya. Ba mu zama marasa aiki ba ne, muna yin abu mai girma ne sosai. Ba mu ja da gangan ba, muna tafiya ne a hanya mai tsawo. Don Allah kada ku saki hannunku a wannan lokaci mai duhu kafin fitowar alfijir. Muddin mutane suna nan, muddin yarjejeniyar tana nan, Pi yana nan. A matsayina na injiniya, ina alfahari da wannan jinkiri, domin ba mu zaɓi gina katafaren gida a kan yashi ba, mun shafe shekaru 6 muna haƙo dutse har sai mun kai ga gindin ƙarfi. Na gode. To wannan shine bayanan da Fan me take da suna ne? Fandiyawa Chan ta gabatar, wanda ba mu san lokacin da ta yi wannan ba. Shin maganganunta ne na biyu ko kuma a'a sai da ta fara yin wannan magana sannan ta yi wancan? Amma ga dukkan alamu wannan magana ita ce ta farko, waccan ɗin ita ce ta biyu. Saboda haka wato Alƙur'ani ma Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yake at-ta'ani min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Ba abin da mu mutane muke so irin gaggawa. Muna son gaggawa. Kai ma ka tambayi kanka tsakani da Allah, kana burin Pi Network guda ɗaya ya zama dala 314,159. Kana burin Pi Network ya zama guda ɗaya. To kuma tsakaninka da Allah, a cikin shekara ɗaya za ka yi mining ko shekara 2 ka tara kusan guda 1000 ko guda 500 irin wannan kuɗin wanda ƙwaƙwalwa ma ba za ta ɗauka ba. Kana tunanin Pi ya yi irin wannan darajar da za ka fita daga talauci, shikenan saboda ka zo ka ɗan yi ɗan mining na kwana ɗaya ko biyu, shekara ɗaya ko biyu, shikenan sai ka zama mai bala'in kuɗi, har dan ba a sake shi a kasuwa ba ka fito kana zage-zage. Kana da burin ya zama wancan abu? Kana ji fa, a fagen ilimi ake kwatanta wahalar neman ilimi da wahalar neman kuɗi. Kamar yadda wasu malamai suke cewa, tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in fal jununu fununu, alaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammulaha fal ilmu kaifa yakunu. Malamai suke cewa kana son, kana burin ka zama malami mai nazari, mai bincike, mai ilimi ba tare da ka sha wahala ba? Alaysa iktisabul mali duna mushaqqatin? Ashe in ana neman kuɗi ba a shan wahala? Tahammuluha fal ilmu kaifa yakunu. To ka ɗauki misalin in har mutum zai nemi kuɗi sai ya sha wahala, to da ƙaƙa kuma za ka nemi ilimi baka sha wahala ba? To ilimi fa kenan wanda zaka je ka zauna a koya maka ka tashi ka tafi. To ina ga kuma kuɗi shi ma? Sai ake kwatanta wahalar neman kuɗi da wahalar ilimi. Saboda ka zo ka ɗan samu 'yar wayarka ka taɓa, shikenan 'yan shekaru sai ya zama kuɗi lokaci guda, ba a gina komai ba. Shi ya saka dole sauran mutane in suka ji abin da muke faɗa su rinƙa ce mana mahaukata. Ana ta gina abu, ana son abun nan a gina masa utility. Kana ji fa maganan da take faɗa, akwai abubuwa na sirri da suke yi a ɓoye wanda suna buƙatar su samu amincewa da yardar hukumomi na duniya da amincewa da shi kansa Pi ɗin nan a karɓe shi a matsayin kuɗi, wanda a ta ƙarƙashin ƙasa suke yin wannan, har sai da aka sa matan nan ta fito ta bayyana. To amma haka mutane ake ana ta zage-zage. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci da aka ce Sidra zai fashe a watan Ramadanan da ya wuce. Tun wancan watan Ramadanan, ba ma wannan da ya wuce ba. Da watan Ramadanan ya zo ya wuce, malam, Sidra bai fashe ba. Aka samu wani dattijo ya zo ya rinƙa ƙunduma musu zagi da la'ana da tsinuwa. Saboda shi gaba ɗaya ya gama yin bajet ɗinsa, wataƙila ya je ya ciyo bashin kayan sallah da kajin da za a yi roman naman miyar sallah, ya je ya yi cinikin wani gida da sauransu, duka ire-iren waɗannan abubuwan akan gaibu. Saboda me? Sun samu labari daga mutanen ɓoye, su kuma mutane suka yarda cewar mutanen ɓoyen nan na gaskiya ne. Yau ga shi nan har yanzu fafatawa ake. To magana ta gaskiya, kuma ina son na kira mutane, duk abin da kake tunanin cewa zai iya zama silar kawo ƙarshen wahalarka ta rayuwa, to gaskiya tafiyar ba ƙarama ba ce. Tamkar shiga aljanna ne, sai an mutu, sai an yi kwanciyar kabari, sai an yi hisabi, sai an yi wannan zaman na shekara 50,000. Abubuwa da yawa kafin ta kai ga har mutum ya samu kansa a cikin aljanna. Amma at the end, in ka riga ka shiga aljanna, za ka ƙara tuna waɗancan wahalhalun da aka yi? Ka ga babu. To saboda haka duk wani abu da ɗan adam yake neman sa, ya ce shi yana so cikin sauƙi, to ko da kuwa ya samu wannan abun, wallahi tallahi wannan abun ba zai yi ƙarko ba. Amma idan ka wahala, ka daɗe kana bibiyar abu, kana haƙuri, kana ganin matsaloli iri-iri, to idan wannan abun ya zo, insha Allahu zai zama maka alkhairi ko da arziki ne. Shi yasa ake cewa ai ta yaro fure take ba ta 'ya'ya. Babu wani abu da za ka same shi salin alin, sannan abun nan ya zama mai ma'ana. Balantana irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Kai yanzu kana tunanin a cikin 'yan waƴannan kwanakin kawai shikenan sai Pi ya fashe ya fito ya zama dala 314,159. To a ina za ka cire kuɗin? A ina za ka cire kuɗin? A wane bankin? EFCC sa danƙe ka wallahi su ce sai kai musu bayanin inda ka samo kuɗin. A ina za ka cire kuɗin? Sannan kuma su waye za su karɓi Pi ɗin? A unguwarku da kake zaune kaf, mutane nawa ne suke mining ɗin Pi? A 'yan kasuwar da ka sani kaf, su wane ne waɗanda za ka kai wa Pi su karɓa su ɗauki buhun shinkafa su baka? Babu. To abin da ba a gama samar masa da utility ba, kai ka zo kana ta zage-zage, kana la'ane-la'ane, kai kawai a fito su Nicholas su ne za su fito kawai su ce Pi dala 314,159, shikenan sai ka tafi shagon mai unguwarku ka je ka ce ba ni wallet. To shi yana ma mining ne? In tura maka in sayi kaza. Ai abin dole sai an bi a hankali, sai an yi tsare-tsare. Abin ba wai zai zo ba ne lokaci guda kawai shikenan ya zama kuɗi ka ɗauka ka zama mai kuɗi. A'a, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Komai a hankali yake tafiya. Duk abin da muke tunani ba shi ba ne zai faru, saɓanin haka ne zai faru, sai dai wani abu ya zo na daban. Saboda haka yanda ake ta tunani ba haka ba ne. Yanda ake ta tunani wallahi ba zai taɓa zama haka ba. Amma tabbas abin zai zama kuɗi, kuma zai yi daraja, kuma zai iya kaiwa wannan GCV ɗin da ake faɗa. Amma fa har yanzu da sauran tafiya. Da akwai sauran tafiya gagaruma. Magana ta gaskiya. Bature kawai zai baka kuɗi, shikenan ka zama mai kuɗi. Sannan idan aka ɗauki yanzu wannan kuɗi aka baka, kai a ce ma Pi guda ɗaya ɗaya aka raba wa duniya, ka samu guda ɗaya, sai aka ce wannan ɗayan kuɗinsa dala 314,159, a kuɗin Najeriya wajen naira miliyan 400 da wani abu. Kana ga za ka zauna lafiya? Kana ga za ka iya kwana idanunka biyu a rufe? Ba sai ka rasa inda za ka sa kanka ba. Billahi lazi wannan kuɗin sai sun jawo an zo har gida an yanka ka. Kana ga za ka zauna lafiya? Kawai shi ke Pi ƙwaya ɗaya. A ce wannan, a ce kowa duk tsawon shekarun nan da aka yi gaba ɗaya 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 aka ɗauka aka ba mutane. Wanda kuma wannan guda ɗayan ga value ɗinsa da farashinsa. Iya wanda suka yi mining, iya wanda ma aka yi migrating ɗinsu. A ce kowa guda ɗaya aka bashi da wannan kuɗin sama da naira miliyan 400. Kana jin za ka zauna lafiya? Wallahi a cikin mutum 1,000 da suka yi mining suka samu wannan kuɗin, sai an samu kusan mutum 700 wanda za su rasa ransu. Wasu kuma suna ganin kuɗin ba za su ci ba, ba za su ciwu ba. Wasu kuma sai sun bar garinsu. Inda ma za su je ɗin sun yi ta ɓoye-ɓoye, sun rasa inda za su sa kansu. Balantana za ka samu mutum ɗaya a cikin wallet ɗinsa yana da Pi guda 10,000. Za ka samu mai 2,000, 3,000, 4,000, 500, 600, ga su nan birjik. Sannan duk guda ɗaya yana buga wannan kuɗin. Sannan babu wani tsari. Kai kana tsammanin ina anti-money laundering? Kawai kana tsammanin in wannan abin ya zama kuɗi, kawai zuwa za ka yi ka tafi ka dinga fitar da kuɗaɗe, miliyoyin kuɗaɗe, kana yin abin da ka ga dama? Wallahi ba zai taɓa zama haka ba. Ba zai taɓa zama haka ba. Saboda haka ya kamata mu canza tunani. Irin wannan garaje da wutar ciki da muke, kamar yadda take ba da misali, Pi Network ba meme coins ba ne wanda yanzu yanzu zai famfa, yanzu yanzu kuma ya yo ƙasa. Ta ba da misalin irin su Solana da Ethereum, tsawon lokacin da suka ɗauka, amma su ma duk da haka gashi nan crashing suke yi. Shi kuma wannan ana son a yi masa ginin da ba zai taɓa yin crashing ba. Tunda in kuka lura, kuka shiga cikin source code ɗinsa, za ku ga suna maganar stable coins ne, kuma suna saka 314159. To tsakani da Allah, kana tunanin wannan al'amari shikenan sai ya zo rana ɗaya? Duk da wani zai ce shekara 7 ba aka yi ana yi. To shekara, akwai wanda ya fi shekara 40 yana neman kuɗi, har yanzu bai same su ba. Saboda haka a yi haƙuri, ka je ka kama sana'arka. In gyattai kake, ka ci gaba da yi. In ɗinkin ƙwaryarka kake, ka ci gaba da yi. Faskare kake, ka yi. Dako kake, ka yi. Ka ci gaba da ka ɗauke abin kawai, dinga danna abinka, kar ma ka rinƙa saka wani dogon buri a kai. Kar ma ka rinƙa yayatawa. Sau da yawa abubuwan da ake yayatawa baya zama yanda ake tunani. Sai wani abu, wani cikas ko wata matsala ta zo. Sau da yawa tun da muka fara mu'amala a space ɗin nan, haka al'amarin yake zuwa. Haka al'amarin zai yi wuya ka ga ga wani abu da aka zace shi, sannan wannan abun ya zo ya ba da abin da ake zato, ba a taɓa yi ba. To tun da ku an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba, ai ya kamata ka hankalta. To amma saboda rashin hankali irin na mutanenmu 'yan Afirka, da su ma wasu mahaukatan na Turai wanda suka yarda, duk da cewa Bature ma ba kowa yake mining ɗin ba, haka ake bin su Twitter ana faɗa musu baƙaƙen maganganu da zagi da cin mutunci, wanda su kuma suna iya daurewa su karanta, har abin yake damunta, ya nemi mata ciwo a zuciyarta, ta rasa yanda za ta yi. Saboda haka wannan al'amari abu ne wanda gaskiyar magana da Sidra da Pi mu saka a ranmu cewa ba abu ne na gaggawa na yanzu yanzu ba. Ka ɗauki wasu shekaru masu nauyi ka bashi, to sai hankalinka ya sauka daga kan abun. In Allah ya kawo shi da wuri, falillahi alhamdu.
Ni wallahi bana kawo shi da wuri. Ba abin da ya dame ni. Bana kallon al'amarin nan cikin gaggawa yanzu yanzu, don kada ma in je in ɗaura wa kaina wani dogon buri, daga ƙarshe na zo na haɗu da heart attack. A'a, kullum dai ina fatan Allah ya sa mu ci gajiyar abin. 'Yan harkokinmu da muke muna nan muna yi. Wasu kuwa duk sun je sun rusa kasuwancin nasu ma. Sun dawo sun yi tagumi, wasu na jiran Pi ta fashe rana ɗaya su zama masu kuɗi. Wannan hauka ne. Hauka ne. Da saura, wallahi da sauran tafiya. Shi project ɗin ne aka kusancin masa gama shi. Amma yanda za a yi ya zagaye duniyan ya karɓu, ya zama kuɗin duk hukumomin duniya su amince su yadda, shine da kai kuma kai da kai mining ɗin, damar da za a baka ma ka iya kashe kuɗin. Ka san wace me ya za a yi limiting ɗinka? Kana tunanin cewa kawai shi kenan duk abin da ka ga dama sai ka shiga utility ka tafi ka je ka sayi abun miliyan kaza, miliyan kaza. Ai baka san kuma matakan da kuma za su biyo da shi ba daga baya, da kuma irin limit ɗin da za su sa da tracks ɗin da duk baka sani ba. Kai kawai kallon kuɗin kake yi. Saboda haka baka san me zai faru ba. Mining muke kawai. Allah Ubangiji alkhairin da yake cikin abun Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da yake cikin lamarin Allah ya kare mu. Shi kenan, ka ja bakinka ka shiru. To Allah ya kyauta.